Matasa, za mu ga Alƙur'ani yana yaba lamarin matashi, yana jinjina ma alkhairinsa. Misali, za mu ga Ashabul Kahf, da Allah ya zo yana magana a kansu, sai yana cewa: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Su waɗannan matasa ne, matasa wanda suka yi aiki na gari, suka yi abin ƙwarai. Allah ya ce muka ƙara musu shiriya, sai Allah ya tabbatar mana da ambatonsu. Bal ba su ba ma, ka zamo nagari yana da muhimmancin gaskiya kai matashi. Ka duba karansu ma da ya bi mutanen kirki, sai da Allah ya ambace shi cikin masu daraja. Shi yasa Ibnu Kathir alaihi rahmatullah yana cewa duk karnukan duniya ba mai albarka, ba mai daraja irin karen Ashabul Kahfi, saboda matasa ne na ƙwarai, shi ma ya bi su, sai ya zama shi ma a cikin karnuka ya fi kowa kima da muhimmanci. Kaga wannan Musulunci na nuna mana ashe matasa ba laifi ba ne su yi group na taimaka ma al'ummansu, na taimaka ma ƙasansu, na taimaka ma addininsu. Harkan kasuwanci ne, kowane abu ne wanda bai saba ma shari'a ba kuma ba zai cutar da ɗan adam ba. Kaga wannan kenan. Idan ka dawo a wani aya, in aka zo lokacin da aka zo aka kawo ma addinin Musulunci ta'addi, ana neman a daƙile shi, a hana shi yaɗuwa, a yi wannan, suwa suka jagoranta? Matasa. Akwai irin su Usama bin Zaid. Ka duba a Musulunci, shine farkon kamanda a tarihin duniya ɗan shekara 18. Ba a ƙara yi ba, ba a ƙara yin irin wannan bawan Allah ba. To a sai gashi lokacin da suke da jajircewa, suna kafewa a fagen fama wajen hana a yi ma Musulunci ta'addi da shauransu, sai ga Qur'ani da yabansu: "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila." Kaga ashe wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne da girma, a inda Allah yake nuna mana cewa matasa a Musulunci jajirtattu ne, masu tsayawa ba ji ba gani wajen yaɗa addinin Allah da kawo ma al'umma wani abu a cikin society nasu, a cikin unguwanninsu ko garuruwansu, wanda zai amfanar da ɗan adam ba tare da lura da addinin shi ko launin shi ko yaren shi. Kaga ashe ya wajaba mu koya daga koyarwar Alƙur'ani yanda Musulunci. Sannan in ka koma ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya fahimci yanda matasa in sun kai shekarun balaga da shauransu, yanda abubuwa ke ruɗin su, sai manzon Allah ya faɗi wannan hadisi: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu wija." Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura matasa sun kai matsayin shekaru na balaga, matansu da mazansu, sai ya ga za a iya samun wata matsala. Manzo Allah sai ya kawo musu waraka, sai ce: "Ya ku taron samari, duk wanda ya samu dama yi sina'a." Sina'a, malamai suna cewa as-sina'atu fil yadi amanun min al-faqr. Duk lokacin da aka ce, Malam Idris, kana da aikin da zaka yi ka tsare mutuncinka da na iyalinka da hannu, sana'anka na hannu, to ka kuɓuta daga talauci da kunci. Kaga ashe babban abu ne. Manzo Allah ya nuna musu haka, wanda ya samu wannan kuma yana da lafiya na ɗa namiji, to yayi aure. To idan haka ya gagara fa, to ya riƙa yin azumi, domin shi yin azumin zai kawo mishi da fitintunin ga abin da yake kallace-kallace na ido, sannan kuma zai kawo mishi da damuwa, zai sa mishi natsuwa a zuci. Kaga maza da mata, manzo Allah ya ba da magani. Kuma wannan malamai da dama sun duba, har wanda ma ba musulmi ba, irin mustashriqun, wai shin azumi yana maganin wa'annan ababen? Kuma suka dawo suna yaban cewa akwai abubuwa ma baicin waɗannan da azumi ke. Kaga Musulunci ya kula da matasa, bai bar su su zama watsa ba. Wannan ina ganin shi ne takaici.
Akramakallah, duba da gundarin a maudu'in namu, a gudunmawar matasa a mahangar Islama, musamman babin kasuwanci. Akramakallah, ka hakaito mana yanayin yadda matasa suka ba da gudunmawa wajen harkokin kasuwanci tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sahabbansa kenan. To akramakallah, mu duba a duba ta yanzu, misali a yanayin mu na Najeriya misali. Ka faɗa cewa matasa su ne suka fi yawa, ko a Majalisar Ɗinkin Duniya su kansu sun tabbatar da haka. Matasa sun fi kusan yawa a yawan jama'ar Najeriya. Na'am. To akramakallah, wane irin gudunmawa ne ya kamata a ce matasa suna badawa a harkokin ci gaban kasuwanci Musamman a yanayi irin na Najeriya?
To, watan idan muna so mu duba yanayin irin na Najeriya, bari mu ɗauko misali daga wasu fiyayyun mutane wanda su ne sahabban Annabi Muhammad. Idan muka ɗauko misali, mu ɗauki kamar mutum biyu zuwa uku. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf ya bar Makka ya koma Madina. Amma da ya koma Madina, da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya samar da yan uwanta a tsakaninsu. Aka tura shi da sahabi Sa'ad ibn Rabi', da ya je gidansa, me ya nuna masa? Bari in baka, bari in baka, ya ga kyauta a dinga bashi a bashi. Manzon Allah ya yarda, shari'a ya yarda, amma shi ran shi tana tuna hadisin manzon Allah, yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun bayarwa ya fi daraja da ɗaukaka fiye da hannun mai karɓa. Me ya ce ma wannan sahabin? Dullani ala suq, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, amma nuna min kasuwa. Da ya shiga kasuwan nan, abinda su ake so mutum ɗan kasuwa ya fahimta, menene manufan kasuwanci? Manufan kasuwanci sauƙaƙe wahala ga al'umma. Idan ka siya abu kaza, nawa za ka siyar al'umma su samu sauƙi? Idan al'umma sun rasa kaza, ya za a yi ka je ka tashi ka je ka ɗauka ka zo musu da shi don ka sauƙaƙe ma dubban al'umma? Wannan abin da kake yi ibada ce mai girma. To amma bil'aks, yanzu irin abubuwan da ke faruwa, sai na Abdurrahman bin Auf da ya je kasuwa, kasuwanci yayi, kasuwanci mai ban mamaki, mai ban sha'awa, wanda ta ba da gudunmuwa, ya tallata addinin shi ta hanyar kasuwanci shi, ga ya nuna mutanen shi al'umma ne na ƙwarai, ya nuna tausayi ba ga musulmi kaɗai ba, da dukkan wanda yake ɗan adam. Sayyidina wannan na ɗaya. Sayyidina Usman ibn Affan, lokacin da aka yi fari a cikin garin Madina, aka rasa ‘yan kasuwa masu shigo da biloli na kaya ya yanke, aka rasa yadda za a yi. Sayyidina Abdul Usman ibn Affan shi ya tura da rundunan watan fataken shi, aka je Sham, aka wo siyayya, aka shigo da shi kaya. Lokacin da aka shigo da kayayyaki na siyarwa a garin Madina, babu wani wanda yake da irin waɗannan. Al'umma suna ta ganin ai sai yadda Usman ibn Affan yayi, sai abin da yasa, sai abin da yasa. Yana tashi sai ya sanya riban kai ka ce ba riba a ciki ba. Ya ce kuma na bayar da shi ne saboda Allah ga musulmi har wanda ba musulmi ba ma a taimaka. Kaga ashe ce matashi ba wai tara kuɗi ba ne kawai a ce kana da miliyan kaza. Me kai ma al'ummanka? Me kai ma ƙasanka Najeriya? Wani irin abu ka bari na tarihi? Kakka yadda ka tafi tarihi kana tafiya kwana 40 ko shekara ƙala da 40 a manta ka. Ba a ci riba ba ke wanda ya samu irin wannan. Sannan idan ka koma daga cikin su, yadda zaka ga yadda suna mu'amala iri-iri, yadda zaka ga abin da bashi a garin Madina a je a nemo a zo a kawo mutanen Madina su samu cikin sauƙi. Ya wajaba mu ma al'ummar Najeriya, especially mutanen arewacin Najeriya, yadda abubuwa ke ta kaga mutum haka kawai ledan fiye wata fa, sai mutum ya ɓoye ya zo ya ce maka ai kuɗi ya ƙaru, sai an ƙara kaza saboda yanzu rayuwa ta yi tsada. Ya akhi, idan rayuwa ta yi tsada, kai baka tunanin ka sauƙaƙa ma wani, Allah ya sauƙaƙa maka? To abin da zaka samu zaka mutu a duniya ka bar shi, amma abin da ka kyautata ma wani shine zai wanzu da kai ila yawmil qiyamati, kila ma ya zama dalilin shiga aljanna ga ko mace ko namiji. Malam, idan muka duba irin wannan ko za mu ga lokacin zuwan Larabawa, Larabawa da suka shigo ƙasar Hausa, da suka shigo kasuwanci suka zo. Amma ya suka zo suka samu mutanenmu, sun zo sun samu mutanenmu ga yadda suke, sai suka nuna musu amana, suka nuna musu gaskiya, suka nuna musu yarda, suka nuna musu ƙauna. Wannan ya sa mutanen al'umman kakannin kakanninmu suka dinga barin al'adunsu da menene, suna runguman addinin Musulunci.
Na, to aka makalla, kaka manta, na san ka faɗi biyu, ka ce sahabbai guda uku.
Na'am.
Ka faɗi Abdurrahman bin Auf da Uthman bin Affan.
To, da Usman bin Affan. Daga cikinsu akwai Sayyidina Talha. Shi ma yana daga cikin wanda ya kai ya dawo, amma duk abin da za ka rinka gani,
Talha bin Zubair ko?
Talha wanda yake cikin asharatul mubashshirun bil janna. Za ka ga duk abin da suka yi, suka yi wannan, me suka yi? Sun yi ƙoƙari ne, ba wai riban ya dame su ba, a'a, wani irin gudunmuwa kuka ba al'ummanku? Shin raɗaɗin me ka sauƙaƙe musu a cikin rayuwarsu? Wani taimaka musu kai? Haka suka dinga yi, sai ya zama na sunansu tarihi ya rubuta shi a goshin shi, kuma ya wanzar da su, mu karanta su ma sai ya zama na mana bautan Allah a babinsu. To idan muna so al'ummar Najeriya mu ci gaba, al'umman ƙasar Hausa ko mu ce al'umman arewacin Najeriya mu samu sauƙi ga rayuwarmu, Wallahi muna kira ga 'yan kasuwanmu matasa su duba da manyansu da matasansu, ba yawan riba ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce rahimallahu rajulan samhan idza ba'a washtara. Allah ka yi rahma da jin kai ga mutumin da in zai siya yana da rangwame, idan zai siya ana yi, in za a siya yana yin rangwame, shi ma haka in ya je haka za a yi masa.
Na'am.
Kaga wa'annan dole ne mu rinka tuna shi, mu rinka ganin wani irin abu muka taimaka ma al'ummar mu da shi.
Na'am.
Na'am.
To akan makalla, a tsarin kuma a rayuwar matasa namu a yau, kamar yadda kai kira, ba wai riban ma kaɗai ba ce. A yau saboda kira da take ta yi da musamman ko malamai da ma ita kanta gwamnati da sauran jama'a cewa matasa a tashi a kama kasuwanci. Kuma ba a kira ba, yanayin rayuwa ya sa matasan dole sun tashi ana kama kasuwanci. To sai dai kamar yadda ka ambata, akan so komai ya zama an bi shi tsarin irin wancan sahabbai, gashi sun kasuwanci wanda har gashi dukansu an sa su a musu albishir da gidan aljanna, ba mamaki saboda tsara gaskiya da suke. To a yau yawancin kasuwancin da matasan mu suka fi, sun fi son wanda zai kawo musu kuɗi nan da nan. Da haka sai ga sun shiga wasu sana'o'in wanda bai kamata ba. Yau in ka duba damfara wanda aka kira 419, ko kuma abin da ya shafi abin da ake kira yahoo yahoo, amfani da na'urar intanet, ma'ana yanar gizo-gizo, da sauran dai kasuwanci wanda inda yau za a kawo masu yankan kai, za a ga matasa ne, masu yin ƙaƙure ma yara idanu matasa ne. Duk yawancin sana'a dai wanda za a ga ana yi wanda bai kamata ba, wanda duk dai a samu a kuɗi nan da nan, za a ga matasa ne. Ban sani ko akwai abin da malam zai ce kafin mu dawo kan ita ma sana'o'in wasu ake ganin su ma halas ne, wanda ke da sa shubha a cikin su.
To, game da abin da ya shafi nau'i na sana'o'i, mu al'ummar musulmi muna da mabda namu. Mabda namu shine madogaran mu Qur'ani. Alqur'ani ya riga ya gaya mana wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta kasuwanci, ya haramta cin riba. Riban nan menene shi? Shine ƙara kuɗi kan kuɗi. Misali, mutum ne sai ya zo wajenka ya ce maka, Malam Idris, na zo ne in samu ka bani aron ₦10,000, zan je in juya, in na juya ya zama ne zan kawo an ƙara maka ₦100 a kai. ₦10,100. Kuɗi in ta haifi kuɗi haramun ne a shari'a, ya zama riba. Ko kuma a'a, riba a kala biyu ne, fadlin ko nisa, ko kuma na jinsi. Misali, ni yanzu muna da shinkafa yar Birnin Gwari da ake yin ta mai kyau, sai in zo in ce maka ka bani ita saboda ita ta yar Birnin Gwari ne, ni zan baka yar Thailand, ita wannan buhu biyu, wannan buhu ɗaya. Kai naka buhu biyu na Birnin Gwari, ni kuma in baka a Thailand buhu ɗaya. Bai halasta ba a shari'a, saboda jinsin su guda ɗaya ne. Yau shinkafa shinkafa ne, bai halasta ba. Wannan kenan. Idan muka koma sannan za mu ga shari'a bai yarda da cin dukiyan juna da ɓarna ba, domin Allah yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kada wani ya ci dukiyan wani, kai kakka mai siye kakka ci, kakka siya da barna, shi ma mai siyarwa kada ya siyar da barna. Ya zama na kuna an yayin ka ana kulla siye da siyarwa ne ta hanyar mene? Ta hanyar kasuwanci wanda kai Malam Idris kai mai siye ka yarda, ni ma Ibrahim mai siyar maka na yarda. Wannan shine abin da shari'a ke so. Amma duk wani nau'in sana'a da zai kullo wanda barna zai shiga cikin, musulunci bai yarda da shi ba, haramun ne, akwai cutarwa, akwai azabtarwa daga cikin irin wannan. Don haka ba za a yarda da irin wannan ba. Don haka irin abubuwan da ake yaudarar matasanmu a sa su, misali kamar abin da wa iyadu billah, abin tausayi, abin takaici, abin baƙin ciki, yadda aka kwashi wasu matasa na wasu ƙabila aka jefa su cikin ko suka jefa kansu cikin mummunan harkan kidnapping. Ba zaman lafiya, sun hana mutane zaman lafiya, sun hana wannan bata tarihin su ne gaba ɗaya. Wannan bata tarihin su ne. Kaga wai dan a samu kuɗi ne. To kaga wannan maimakon wai mutum biyu ko uku su samu kuɗi, su sani suna ruguza tarihin su ne gaba ɗaya. Ba haka ɗan adam, ɗan adam Allah ya karrama shi, ya fi ƙarfin ya zamo kaman sil'a, kayan siyarwa, ana cinikin shi, ana wannan. A musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma ba ma wannan ba, insaniya ta ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ba a yarda da irin wa'annan ba. Kaga don haka babu dalili ko a sanya mutane wa iyazu billah a ce wai ya ciro gaban jikin ɗan adam. Malam Idris, a shari'a Idan gaban jikin ɗan adam wanda zai iya fita, kamar misali yatsa, Allah kiyaye, ya fita na wani, sai ya zama na mutumin zai iya rayuwa da gaba, amma ga wancan yatsan da ya fita yana nan, a shari'a wannan yatsan najasa ne, bai halasta a siyar da shi ba, najasa ne. Kaga ga mutumin fa zai iya rayuwa, gaban jikin shi ko da farce ne a ce za a sai da shi, najasa ne. To idan har wannan najasan ne, ya wuce za a ce ɗan adam ya kama ɗan uwan shi sai da shi, ya kama yi wannan, ya ɗauki duk wannan harkan irin abubuwan ta'addanci da menene, ana yi ne don ai kuɗi.
Ƙungiyoyin asiri.
Yawwa, ƙungiyoyin asiri ko kuma wasu matsafa ko mene, duk ana yi ne don ai kuɗi. Kuma kuɗin nan gaba ɗaya a rayuwanka ba za ka wuce ƙarni ɗaya ba. Kuma mutuwanka baka san makomanka ba. To ya kamata 'yan uwana matasa su duba, su yi tunani mai kyau gaske. Wannan ba mafita ba ne, yana lalata mana ƙasa, yana ɓata tattalin arzikinmu, yana jan mana rashin natsuwa da zaman lafiya, wanda kuma musulunci bai yarda da su ba kwata-kwata, kuma ba gwamnatin da za ta ce ta samu irin wannan kuma ta yarda da shi. Ya kamata matasa mu gyara kanmu. Sana'a abu ne mai kyau, amma sana'a wanda ba zai cuta ba, ba zai cutar ba. Manzon Allah yana la darara wala dirar, kar ka cuta, kar a cutar da kai, shine ka'idar musulunci. Amma ba wai ya zama na kai kana kallon abin da zaka samu bane kana cutar da wani. Kaga an kama wani bawan Allah wanda ya je bai wuce ya je neman ma 'ya'yan shi abin da zai ci bane, amma a sai da gidan shi, a sai da wane ne nashi, a sai da dun saboda kai ka ji daɗi. Wannan gaskiya babu tausayi, babu imani, ba musulunci bane. Muna kira ga wanda suke da wannan ɗabi'o'i, don Allah su wa girman Allah su watsar da irin wannan, su dawo su tuba, Allah zai gafarta musu, ya musu rahma.
Na'am. To, mai kallon mu, kana kallon shirin Fatawa da.